Wato online ɗin nan akwai content creators da dama masu son ganin sun taimaki mutane a arewan nan, kamar suna kawo musu abubuwan da za su koya, wasu su yi making income da su, wasu kuma su canja rayuwarsu su samu ci gaba a rayuwa, wasu kuma suna faɗa musu misali irin abubuwan da za su kawo sauyi a rayuwarsu. Yana da kyau ka sani, duk lokacin da ka ji wani yana magana akan ga abu kaza, ga abu kaza, idan har kai ba ka je ka yi wannan abun ba fa, duk yadda ka tsaya ka saurari wannan abun ba ka yi aiki da shi ba, so it's almost useless wannan abun ɓangaren kare. Sabida misali an yi magana akan misali wani abu ne da za ka yi making income, ka je ka kalli wannan abun, baka je ka aiwatar da komai ba, kuma ƙoƙari kake ka ga menene na gaba da za ka iya zuwa wanda yake kawo kuɗi, ka je ka jarraba shi. So kusan you are just wasting your time nan online din, sabida there is no purpose on abin da kake yi kwata-kwata. Kawai kai abin da kake buƙata ka ga an ɗora wani tutorial, ya za a yi ka samu kuɗi, ya za a yi ka samu.